Idrisu bakinsa ya jawo masa, bakinsa ya jawo masa, maganinsa kenan, ku ƙara tsare shi. Ya wani gaskiya, ni da aka kama ni, kai, hatta Malam Jafar na muku rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da aka kashe shi, wani bawan Allah yake cewa bakinsa ya jawo masa. Kuma kun san wannan mai magana Ahlus sunna ne? Yace Malam Jafar bakinsa ya jawo masa aka kashe shi. Da haka ni ma da aka kama suka ce a bakinsa ya jawo masa. Ce yanzu mu ga ba muna ba ga muna gidan mu a gidajen mu cikin iyalan mu ba. Mun yi shi ce bakinsa ya jawo masa. To wannan shine gaskiyar magana. Shi Bahaushe kana gwagwarmaya, kana masa yaƙi, kana so ka kwato masa haƙƙinsa, ka kwato masa ƴancinsa da aka danne. To duk da hukuma ta kama ka, ko wasu jami'an suka karo kama shi cewa ma dalla shi ya jawo kansa. Ya manta kana gwagwarmayan nan don shi ne, don kwato masa haƙƙinsa, amma ba ruwansa. To wannan tsayar Bahaushe ne. Hausa mu muna da wannan yawa mai kare ka, mai kwato maka haƙƙi, shine kuma zaka zo kana cewa maganinsa kenan. Maimakon ka ji baƙin ciki an kama shi, ka ji haushi, in akwai da aka taimaka masa ma ka taimaka masa, ka ce a ba ruwanka. Yawa, ba ruwanka. Ai usulubinsa ne, ai bai iya usulubi ba ne, ai yasa bai iya usulubi ba. Dan haka ku bar shi ya ji da kansa, mu ma bai bar mu ba. Ba haka suka faɗa ba? Haka ƴan ƙungiya suka faɗa. Suka ce bakinsa ya jawo masa, mu ma bai bar mu ba. Oh, wato in kun yi abun a mayar muku raddi, an mayar muku, ko kuma an gaya muku gaskiya, ko an muku da shine ba a bar ku ba. To in haka na yi manzo Allah bai bar kowa ba. Bai bar kowa ba, kuma shine ce in kun ga barna ku gyara, ko da baki, ai ko da hannu, ko da baki, ko a zuciya. To shikenan mutum ya gyara, sakamakon haka Allah ya jarrabe shi, sai ku ce bakin sa ya jawo masa, wato ba jarrabawa kenan ko? Ibn Taymiyyah da ya mutu a kurkuku, kenan bakin sa ya jawo masa ko? Wai Ibn Taymiyyah bakin sa ne ya jawo masa? Almajirinsa Ibn al-Qayyim da aka masa tsirara, aka sa shi a jaki, ana yawo da shi a kasuwa, ana masa wulakanci, shi ma bakin sa ya jawo masa ko? Imam Ahmad bin Hanbal aka daka shi, aka kai shi kurkuku, shi ma bakin sa ya jawo masa ko? Imam Malik da aka daka shi, aka tsare shi, shi ma bakin sa ya jawo masa ko? Imam Hanifa aka daka shi, aka tsare shi, ma bakin sa ya jawo masa ko? Ko? Akwai amsa. Allah akwai amsa. Mutanen mu ba su iya magana ba. Wato babu jarraba a rayuwa ko? Babu jarraba a rayuwa ko? Wato kai ka shikenan, kai yanzu ka sakankance, ka yi yaƙini Allah ba zai jarrabe ka ba ko? Waɗanda suke barna ma ake jarrabar su? Masu aiki da barna? Kai kwana tara kana barna, ran na 10 a kama ka? Allah ta wani asirinka? Sai mai da'awa shine? Manzo Allah sauna aka jarrabe shi, an fasa masa kai, an karya masa haƙori, manzon Allah da kansa. To shi kuma ba rashin iyawansa ne? Me yasa kuke wannan magana? Me yasa kuke wannan magana? An taɓa barin mutum ba jarrabawa, kai komai ya zo maka cikin sauƙi? A wannan ba sunan Allah ba ne, ba haka sunan Allah. Sunan ban Allah, tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Yau fari gobe baki, yau fari gobe baki, har ka bar duniya haka ne. Dawamul hali muhal. Kawai kai ka zauna a hali ɗaya, kullun nasara, kullun nasara. A babu, dole ka samu jarrabawa. Yau a ci nasara a kanka, gobe ka ci nasara. To amma ƙarshen dai wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen cin nasara, manzo Allah an ci nasara a kansa, amma ƙarshen nasara na waye? Nasa ne. Tun daga musuluncin ya zo, mun same shi, ya zo mana, wanda da an so tun musulunci yana tsumman goyo aka so a halaka shi, tun yana Makka ga bai fita ba. Bai fita ba? Wannan da'awar tawa an yi ƙoƙarin nan Bauchi ka ta fita, duk makirci an yi, bata fita ba. Ta ma bar Najeriya, ta ma bar Afirka, ta yi nisa. Wallahi ta yi nisa. Ina zaune a gidana wanda ya kira ni daga China, wani daga America, wani daga Canada, wani daga Japan, yana fatawa kuma yana fahimtar da'awar. Amma da nan Bauchi ba makircin da ba a yi ba toshe ta. Duk wani malami ma an ya shigo wannan sunna ne ya masa gargaɗi game da ni. Ai ƙarya, ai sharri. To ina makaraitan suke yanzu? Gidan rediyon nan na Bauchi sai da kai ma an hana su duk karatu na. BATV talabijin an hana, in muka kai kuɗi a dawo mana da shi.
Wanda suka yadda suka saka su yanke 70% duk su lalata abu. In mun yi magana ce ga kuɗin ku. Mu ma haƙuri muka yi muka karɓa. Ko gane ba ne. Kuɗin mu ba za mu kai 300,000, 200,000 su yayyanke. To me yankewan ina yake? Gashi ne ya zama abun tausayi sai kai. Allah sai kai korongon. Ni ma fa bana mantuwa fa. Allah zawaka. Eh.
Wato akan abin da ya shafi da wannan.
Eh.
Zan rufe da shi.
Eh.
Wallahi jiya wani bawan Allah yake sanar da ni.
Wani ba Allah yake sanar da kai.
Ya ce da awon Malam Idris ikon Allah.
Ikon Allah ce.
Ya ce wallahi yana da babban sa da ya zo yin karatu a ATV ya zauna a gidan shi.
Eh, babban
Kullum ɗaya shekara 20 da ya wuce.
20 da ya wuce.
Ya ce wallahi kullum idan da ya zo nan.
In dai zo nan.
Sai babban sa ya ce masa kar ya zo.
Kar ya zo.
In babban sa kuma ya zo zai fita juma'a.
In ya zo da fita juma'a.
Ya ce ni zan je masallacin masu uba.
Masu uba.
Kai ina za ka je?
Eh.
Sai ya masa habaici da nan. Ya ce amma wallahi wata rana ɗaya kawai ya ce babbansa.
Eh, baffa.
Kana yawan zagin mutumin nan baka taɓa zauna ka saurare Don Allah ina roƙo.
Baka taɓa zama ka saurare shi ba. Ina roƙo.
A darussan da yake Ko rana ɗaya.
A darussan da yake. Ko rana ɗaya Ka ji karatunsa.
ka ji karatu. Ya ce wallahi da babbansa ya zauna ya ji karatu.
Da babbansa ya ji karatun.
Wallahi ya kira shi.
Ya kira shi, eh.
Da za a samu irin wannan malamin.
Da za a samu irin wannan malamin. Eh?
Da za a samu irin wannan malamin a Bauchi mutum uku.
Mutum uku.
Ya ce wallahi da Allah Ubangiji ta'ala ya kawo shi ga al'ummar jihar Bauchi da ma duniya baki ɗaya.
To kun ga da in dan uwan nasa zai zo sai ce su za su je masallacin da bai uba. Wato kenan ni ban da uba. A theory na arsu jarima. Kusan rasu jarima ya da wannan rasu jarima. To ka duba. Sharri.
Ya ce mun wallahi.
A'a, ai a lokacin yan bid'an garin nan sai suka fara yaɗawa. Sai dan bid'an yana kan sai malam me hukuncin bin dan zina sallah? Sai ce ai ba bin dan zina sallah. To da nan suke. Sai yi sun bari, sai yi sun bari.
Ya ce wallahi yanzu mun fara program.
Eh.
Shi kawai yana bibiyar masu kallo ne.
Eh.
Ya ce wallahi a ran da ka dawo kwanaki.
Rada na dawo.
Yana ka sai ka dawo.
Eh.
Ya ce da ya ga followers sai da ya ga miliyan mutane miliyan 6. Ya ce bai san wani wanda yake hau kan program yana yi a malaman.
Miliyan shida. A ga miliyan 6 a Najeriya.
A ga miliyan 6.
Mutum miliyan 6 ba sai wannan da'awa. To mu gode ma Allah. Eh, mara uba yana wahalar da masu uba kenan. Mahaukaci yana wahalar da masu hankali. Idrisu kenan. An ce maka mahaukaci, an ce maka ɗan zina, kuma kana ta wahalar da su.